Ka gane ko?
Na'am.
Ni fa ta da zuwa ƙofar gidanka.
Ai ba mu gaisa ba ma tukuna.
Magana kai so me za a yi?
Salamu alaikum. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Kai, mutumin ka jiya da ka kawo girkin nan da muka kwasa nan gurin. Wai ya kwashi gara, ya kwashi farfesun da ka kawo.
Eh. To.
Ya zo wai ɗauki cinyar kaza.
Na'am.
Ya yaga. Ya yaga. Wai sai ya rasa irin magana da zai yi. Wai sai ce, kai jama'a.
Jiya nake wake da geron da na kawo.
A'a, wannan dan farfesun kajin. Na ji go. Wai da ya yagi cinyar kaza sai ce Allahu akbar kabira. Allah ka jaddada rahama a karabin Annabi Sulaimanu alaihi salatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce amin alaihi salatu wassalam. Aka ce me ya faru? Tsabebe.
Wato
Ba bari ka ji mana. Sai ce wai wata rana. Sai ce wato zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalamu. Da can wato kaji tashi sama suke kamar yadda shaho da angulu suke tashi sama. Eh, wai sai zakara ya zo ya kawo tsurkun alhuda-huda. Yana kawo tsurkun su shikenan sai Annabi Sulaimanu sai ya mai baki sai ya daina tashi. Da ya gi cinyar kaza sai ce kaga da Annabi Sulaimanu bai yi wannan addu'a ba, in za mu ci kaji yanzu sai mun sha wuya.
Wannan kuma kaga fa magana haka ne. Maganar ta safa ta zo daidai. Ka gane ai abin da yasa na haɗa wannan.
Eh.
Wato duk lokacin da aka dan samu waraka, musamman irin wannan lokaci da ake ciki. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum, Sarki.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ka bare?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Na'am.
Lafiya kalau. Lafiya ƙalau.
Ko dai?
Kai ne yau a Kai ne a ƙofar gidan nawa?
Tsakaninka da Allah.
Kaga.
Na'am.
Saboda Allah, saboda Annabi. Yaya za a yi ni ba zan shigo a fusace ba? Daga gona nake ma kasance ma na daina noma.
Aiki ne baka samu ba?
Taki. A ji a riƙe. Kaza ta daina kahi ne?
Bata daina ba.
To.
Ko awaki sun daina?
Su daina ba.
Ko kuwa? Eh?
Su daina ba.
Ko mutane sun daina?
Kai kan kai fitsari taki na samu.
Ba su daina ba.
A ji a riƙe taki, taki me?
Daina ba. To To ya haƙuri, me ya faru?
Ba gara ma taki ba? Yanzu dan Allah dan Annabi yanzu. Ko dai yanzu a ƙasar nan, a garin nan, a unguwan nan, a ce wai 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 ƴaƴanmu Allah, ƴaƴanmu da samari zabga zabga suna ta yawo ko ina, a wayi gari a garin nan a ce ana raba ƙofa ƙofa.
A'a kai.
Ofa, ofa, ofa.
Ƙofa.
Ofa. Kai.
Ana raba ƙofa a garin nan, a ce wai gaba ɗaya idan aka samu mutum 10 fa, carki, mutum ɗaya za a ɗauka a bashi a nan garin nan, sauran kuma shikenan. Saboda Allah fa, eh? Ya za a yi hankali ba zai dagula ba?
Ka gane?
Sun yi karatun nan na zamani ko? Kuma 'ya'yan nan namu kowa ya sani cewa iya nagarta da ƙoƙari da ƙwazo da kuma suna da shi.
A'a, ba na so kana yaban naka.
Na?
Ka bari wani ya yabi naka, amma ka zo ko da ɗanka kake.
A'a. Magana ka akan hanya take.
Ina zuwa tukun.
Ka san ita basira ai dan lokaci zan maka.
Bari mu ci To.
Ka san ita basira ana samun ta a talaka, ana samun ta a mai kuɗi.
Gaskiya.
Ita basira ko ina ana samu. Kamar mutum ne kyakkyawa ana samu a talaka, ana samu a mai kuɗi. Ba wai zaɓa aka yi aka ware ba, a'a, ko ina na samuwa.
Kai mun susa da manjagara. Jiran tukun kai. Ka gane? Wato abin da ya bata min rai.
Kai,
A ce wai bayan Allah nan, saboda Allah, saboda ne an ce wai mai gonar kota
Ofa.
Mai gonan me?
Ofa, ofa, ofa.
Eh?
Ofa.
Mai gonar ƙofa.
Ofa ake.
Ofa, ofa. Ofa ai takarda ce ta ɗaukar aiki.
Ba ita bace.
Eh, ofa ake cewa.
Eh,
Ofa.
Takarda.
Yawwa.
Ita ce ta ɗaukar aiki.
Yawwa, to ai ita ce nake nufin ƙofa din. A ce wai wannan abun ɗaukan aikin nan, a ce wai ranka ta kaf ƴaƴanmu gaba ɗaya a nan garin nan, idan aka tara mutum 10, wai idan mutum ɗaya samu, sauran sai a yi haka da su. Yaya za ta yiwu ka yi alwala da hannun dama? Saboda Allah ya kasance kuma in za ka ja carbi ka ja da hannun hagu.
Eh, an samu matsala.
A ba haka nake so da kai ka ji ba, ka gane ko? Ni ba gona ta bace.
To ai albishirin, ka san dalili? Ni fa yanzu duk magana da na faɗa a tafashe nake kuma a hasala nake. Kaga noma nake a gona ma na bari saboda ɗana ya dawo yanzu hajaran majara. Na rasa inda zan sa kaina yanzu.
Ka bare. Ka ga wannan magana da ka zo da ita ta maganar ofa ɗin nan?
Yau, eh,
Ofa, ofa ranka. Ofa.
Ofa, ofa. Ofa. To ka bari a ƙofar mana, ba ta na ake shiga ba ne ne ba aiki ba ne?
To mu ji.
Ai dama abin da ma bature ina jin yake nufi kenan da ya ce ofa ɗin, ina jin ƙofa yake nufi.
Ni ban yi karatun zani na ce ƙofa ma daidai ne.
Ka fahimta? Wannan bayanin da ka faɗa, ai kusan wato mutane da yawa sun san irin wannan matsalar.
A ce yanzu kaga akwai wata kujera tana nan a ƙasar nan.
Eh.
Tana ta zagayawa. Shi wannan mutumin ca aka ce shi ne yake noma wannan ƙofar.
Iye?
Eh, wanda ya ga dama sai ya ɗauka sai ya danka maka. Idan ka karanci ɓangaren noma, sai a ɗauke ka sai a kai ka wajen wutar lantarki. Idan na wutar lantarki ka karanta, to sai a kai ka ma'aikatar ilimi. Idan ɓangaren ilimin ka karanta, ba fa ruwansa shi.
Eh.
Shi dai ya baka wannan ƙofar ka tafi ka shiga.
Kawai.
Eh, da tana nan, tana nan tana yawo a cikin ƙasa. Shi wannan mai kan na kan kujerar, abin da ake kiransa shi gona ce ma aka daman gona aka cire shi.
Ta me?
Ta ita wannan ƙofar.
To.
Gona ƙofar?
Eh, gona ce da shi. Saboda haka wanda ya ga dama sai ya ɗauka sai ya danka maka. In ya ga dama, in kai karatun ma za ka karanta harkar noma, in ya ga dama sai ya ɗauka sai ya baka ɓangaren wutar lantarki. In ka karanta ɓangaren wutar lantarki, in ya ga dama sai ya zo ya kawo ka malamin makaranta. In ka ɓangaren malamin makaranta ne, in ba sa ba, sai a zo a nuna maka wani dam a ce ka kula da shi.
Nama ya da horomo ɗanye kenan.
To saboda Allah, ya za a yi abin arziki a irin wannan?
Wai ba wannan ba. Yanzu tsakani da Allah haka za mu ci gaba da rayuwa a wannan ƙasar tamu? Wanda ya cancance samu abu ba za a ɗauka a bashi ba, sai a ɗiba a ba. Ya haƙuri, na taɓa ka da alheri.
Taɓa ni da komai ma.
Eh, sarbo, sarbo, sarbo.
Taɓa ni da komai ma.
Eh, in ji mutanen da Allah, Allah sarbo.
Da komai.
Yanzu tsakani da Allah ka duba.
Eh.
Ni da malami ne. Alƙur'ani Allah da sai na ranta take mutanen nan, amma za mu gayyato Malam Barka wata rana. Allah wannan zauren ya zo a zauna da shi.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne.
A ya zo ya rarrabe mana tsakanin tsakuwa da aya. Yanzu a zo a ce a'a, ga wanda ya cancanci a ɗauki abu a bashi je ya yi.
Ka gani?
Sai wa'annan 'yan siyasar namu sai su ɗiba su rinka ba 'yan jagaliyar su, a'a su suka cancanta a ɗauka a ba.
Ato. Na rantse da girman Allah wani ma sayarwa yake yi. Alƙur'an sayarwa yake yi.
Ai magana sayarwa dama ai daban take.
Ka duba ga duba irin nawa fa.
Ka gane?
Gefen ruwa zan je fa, gefen ruwa ma a jikin kaya. A jikin kayar ma sai na sa rina a jikin gurin. Sannan in yi gida, in sako bakin gidan nan na ƙasa daidai santar ruwan nan. Kaga duk jaraba dai ba na za a je gurin ko, wai sai dai aka tadda ni.
Shin wai ba ma wannan ba tukunna. Wai dan Allah a cikin tsarin mulkin ƙasar nan akwai inda ya ma nuna cewar a'a wakilan ku su za a ɗebi abin da za a ɗauki al'umma aiki a wace doka ce ta ba da damar cewa a ɗiba a ba su a ce su je su kawo ma'aikata?
To yanzu Yanzu abin da ya sa ka kawo wannan maganar.
San zuciya. Eh.
Yanzu kaga daga cikin irin wannan matsalar.
Eh.
Yanzu a ga mutum da baka gora yana yawo.
Eh.
Amma digiri ne da shi.
Har da digirgir.
To da yana kansa. Amma an je an ɗauki wanda ma watakila in ka ce rubuta sunan mutum 10 ka ce rubuta. Musamman ka tsallaka irin nan yamuran nan, dan ina jin akwai su ciku ko?
Eh.
Watakila wani yana takama ya karatun, ka ce rubuta min ciku, ba zai iya rubuta ciku ba.
Ni a matsayin na kabare ran nan ne wani dan sakannin dire turanci kasa. Na ce da shi kai ya siya tangofi how you tell ne kamal dakino a farangiya get one way sai zai yi dam.
Ka ji ciku? Kai din ma he hakan take.
Allah sarki, ai mun yi.
Allah sarki.
Ai da nace ya siya tangofi ya wata tafa ne kamal dakino. sai na samu da an gama.
To kaga irin wannan Kaga irin wannan matsalar, in ba an samu yadda za a samu mafita ba, ba za a samu waraka ba.
Gaskiya ba za.
Domin ana danka al'amari a hannun wanda ba shi ya kamata a danka masa ba.
Yanzu ko jai. Yanzu kana ganin yanzu me mafita?
A'a, ai mafita ɗaya ce kawai.
No.
Dukkanin wani wanda aka bashi jagorancin al'umma ya ji tsoron Allah. Kuma duk wanda ya cancanci a ɗauki haƙƙi a bashi, a ɗauka a bashi, ba wai ɗan wane wane ya tsaya ma wane wane sai kana da wane ba.
Carki.
Na'am.
Me ka gani kan wannan abu da gaggawa haka?
Na'am.
Dan ni yanzu ƙoƙari nake zan koma gona yanzu yanzu nan.
Wato ƙarshen al'amura.
Eh.
Ka san wani lokaci ne da aka zo, kar mi mamakin wannan lokacin. Duk da dai ni ba malami ba ne. Na je za mu gayyato malami wannan majalisi namu.
Malam Barka ba.
Malam Barka.
Ni yanzu abu ni ko ta shawara ƴar guntuwa ce. Kawai abin da za a yi. Ka san Fulani sun yi gaskiya. In ka dake ni yau, gobe ni ma rama zan. Alƙur'an.
A'a, ai kuma dai za a tattaro a lalace gaba ɗaya. Abin dai da za mu yi mu a nan yanzu, wajibi ne mu mu tsaya da ƙarfinmu da ci gabanmu, mu tsaya wallahi tallahi mu zaɓi shugabanni wanda suka san haƙƙinmu, kuma mu daina yadda da mu zama 'yan maula.
To, Hakan yayi.
Allah wallahi ni ma tashi zan yi. Allah hakan yayi.
Hakan yayi.
Hakan yayi.
To Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Eh, madalla, ni ma zan shiga gida. Sai mun sake zama. Sai mun sake zama. Madalla, bismillahir rahmanir rahim.